Uwa masu daraja, lalle ya kamata mu sani cewa dasa bishiya ɗin nan aiki ne mai falala, aiki ne mai tsada, aiki ne mai mahimmanci wadda Musulunci ya kwaɗaitar game da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisai ingantattu waɗanda suke cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma min muslimin, babu wani musulmi, ya gharsan, da zai dasa wani dashe, ba wani musulmi da zai dasa wani dashe, au ya zara'u zar'an, ko ya shuka wata shuka da ake sa ran ta tsiro, ta zama bishiya, ta zama itace wanda al'umma za su amfana da shi, fa ya'kulu minhu tayr, tsuntsu, ba wai mutum ba, tsuntsu ya amfana da wannan bishiyar ko da wannan shukar, au insan, ko kuma ɗan adam ya amfana, au bahima, ko wata dabba, akuya ce ko tinkiya, ta amfana, illa kana lahu bihi sadaka, face wannan ya zama sadaka a gare shi. Gonar kaɗin nan da kai shuka, ka shuka gero ne ko dawa ko ka shuka masara, duk tsuntsun da ya zo ya sauka a kai ya caka, to ka yi sadaka, ko ka sani ko baka sani ba. Wannan ita automatic sadaka ce, ka yi sadaka. Idan wani ƙwaro ya zo ya hau ya ci, to ka yi sadaka. Idan wani ya zo ya amfana da wannan bishiyar, ya zauna ƙarƙashin inuwarta, to ka yi sadaka. Idan wani ya zo ya tsinki ganyenta ya yi wani amfani da shi, to ka yi sadaka. Idan wani ya zo ya sassaƙi sassaƙenta, to ka yi sadaka. Idan wani ya zo ya karya daga jiki, shi ma ya je ya dasa, to ka yi sadaka. Kuma wannan abin da ya tsiro nan ma kuma kana da kamashanka, tare za ana raba muku ladan. Ashe wannan yana nuna mana girma da falala da muhimmancin da ke cikin dasa itace. Sannan a wata riwayar da ke cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani da zai amfana da wannan dashen naka ko wannan bishiyar taka da ka shuka face ya zama sadaka gare ka har zuwa tashin alkiyama. Matuƙar wannan bishiyar ta wanzu ana amfanuwa da ita, to kana da lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwayar daban ya ce ba wani da zai zo ya tauye wannan icen, ma'ana ya ciri wani abu daga jiki, ba ya tauye shi ba, face wannan abin da ya cira, ko mun kankantarsa, sai an rubuta maka ladan kayi sadaka, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Imamun Nawawi rahimahullahu a cikin Al-Minhaj sharhu Sahihi Muslim bin al-Hajjaj ya ce wannan hadisin da hadisan da suka zo a cikin ma'anarsa waɗanda suke nuna mahimmancin dashe, don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da za ka ɗauko dashe sai a busa ƙahon alkiyama, ka ji cewa tabbas busa aka yi ta alkiyama, duniyar ta tashi ko? Annabi ya ce in kafin duniyar ta tashi ka samu minti 5 ko minti 10 da za ka iya dasa wannan bishiyar, yi maza ka dasa ta kafin alkiyama ta tsaya, in ji manzon Allah. Wadda wannan ke nuna girman al'amarin dasa bishiya ɗin nan, kuma wannan yake nuna babu ananiya a cikin Musulunci. Babu ananiya, abin da Bature ke cewa selfishness ko, babu shi a cikin Musulunci, san kai, wanda wannan shine ya mamaye mutanen yanzu, musamman kuma 'yan Najeriya, don bincike ya nuna duk duniya ba wa'anda suka kai 'yan Najeriya san kai. Duk duniya. Wannan maganar ba ta molanka, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan maganar shekara 14 da suka wuce wani Balarabe ɗan ƙasar Saudiya ya gaya mana wannan maganar, kuma a nan a birnin Kano ya gaya mana cewa bincike ya tabbatar a duniya ba mutane masu son kai kamar 'yan Najeriya. Ɗan Najeriya ne wanda in dai ba shi zai amfana da abu ba, to ba ruwansa. Wai yayi 'yan baya su zo, shi kuma ya manta shi ma da kayayyakin waɗanda suka wuce ya zo ke amfani. Amma shi yanzu zai yi wani abu, shi ya san ba zai amfana da abun ba, 'yan baya ne za su zo, wanda za su zo shekara 40, 50, su za su amfana, ba ruwansa da wannan abu, bai damu ba.
Da haka duk wata gwagwarmaya da zai yi ta kawo gyara, in ba shi zai ci albarkar wannan gyaran ba, 'ya'yansa ne da jikokinsa da tattaɓa kunnensa, to ba ruwansa da abin. Saboda haka shi yasa barna ta yi mana yawa, kuma shi yasa gwagwarmayar kawo gyara ta mana karanci. Saboda me? Saboda ananiya. Ananiya, selfishness ɗin kenan ko? Kanka kawai, kai dai kai ka amfana, amma wani amfana a'a. Ka tona wannan rijiyar, ba kai za ka yi amfani da ita ba, dan baya ne, a'a, baka yadda ba. Ka kafa wannan turbar, yan baya ne za su zo su amfana, kai ka san ba za ka amfana da komai ba, a'a, kawai in kai ne za ka amfana shi ne. To Allah ya sauwake. To saboda haka wannan yana nuna a musulunci, yanzu kai an busa kahon alkiyama kuma aka ce ga bishiyar ka dasa ta, me ake nufi? Aka ka san dai kai taka ta kare ai. To amma aka ce kai saboda wanda zai zo ya amfana. To wanda yake nuna mana musulunci babu wannan san kan a cikinsa. Shi yasa yanzu da wani zai ga kana dasa bishiyar dabino kuma kai ka kai shekara 50, sai ya ga to kai ya za ka dasa wannan, kai ba za ka amfana ba. Tunda kafin wannan dabinon ya girma har ya yi 'ya'yan da za a ci, ba wai dabino irin yanzu na zamani ba, asalin dabino na ɗabi'a, ka san kai ba za ka amfana ba, kana shekara 50, yaushe zai har zai kai ya nuna ya yi 'ya'ya kai ka amfana? Sai ka ga to tunda kai ba kai za ka amfana ba, to ba amfanin ma ka dasa shi. Wannan tunanin ya cika zukatan mafi yawa daga cikin mu, Allah ya sauwake. Saboda haka wannan san kan shi yake sa ɗan Najeriya mutum ɗaya ya kwashi arzikin mutum biliyan 1 shi kaɗai, ya kwashe arzikin da in an raba shi mutum biliyan za su yi amfani da shi, shi kaɗai ya daka rubda ciki akan wannan kuɗin. Nan yanzu sati 2 ina muke bayanin wani gwamna na Kogi shedani wanda i kwashe shi kadai, ake tuhumarsa da biliyan 80 shi kadai. To kuɗi biliyan 80 arzikin mutum nawa ne? Shi kadai ya kwashe. In ban da zunzurutun san kai da keta irin ta ɗan Najeriya, waye zai wannan aikin? A duniya ina ka ji ana haka? Yanzu aka ce ka kawo report ga wata ƙasa da aka kama wani ya yi ha'inci da rubda ciki akan biliyan 80, ka kama googling daga nan a tashi, ba za ka iya kawo mana ba. Billahi lazi ba za ka iya ba. Kuma an aka samu wani da irin wannan laifin, kowaye ubansa a wannan ƙasar, aka kama mutum ya saci wannan kuɗin, billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu maganan nan da muke, daga lokacin huɗubar nan zuwa yanzu da ya riɓe a cikin ƙasa, dan sai an kawar da shi. Amma a Najeriya sai ebi lauyoyi, sai a je kuma a tsaya mai a kare shi, a je a yi raba daidai, ya dawo da abin da zai dawo, sauran kuma shikenan ya tsira da shi, ya je kuma ya ci gaba da rayuwa. Ya yadda a sanadin wannan kuɗin da ya sata akwai na asibiti da yawa sun mutu a sanadin wannan kuɗin da ya wawashi, akwai na ruwa da yawa sun tagayyara sun walakanta saboda ya kwashe kuɗin, akwai na tituna da yawa sun yi haɗari, sun yi karo, sun mutu saboda ya kwashe kuɗin, akwai na ilimi da yawa sun zama jahilai, sun rasa gurbin karatu saboda ya zo ya kwashe kuɗin, akwai na noma da yawa sun rasa yadda za su yi, sun rasa taki, sun fada cikin yunwa saboda ya kwashe kuɗin. Allah kaɗai ya san wa'anda ya cuta ya zalunta. Ya kashe mutane bila adadin saboda shi kaɗai, saboda shi kaɗai. To in ba a Najeriya ba, a ina ake wannan? In ka ce za ka yi bincike a Afirka da ake ga mu muka fi kowa lalacewa, ina ake haka? Babu. To musulunci babu ananiya. Shi yasa an ka ga musulmi ya shiga ananiya, ya bar turbar musulunci, ya bar turbar musulunci. Allah ya kare mu. To saboda haka in ka duba sunnar manzo Allah game da dashe, yana nuna mu a musulunci babu san kai. Ka yi abu ko kai ba za ka amfana ba, wani ka ya zo ya amfana. Shi yasa aka yi ta dasa bishiyar dabino a tarihi. An ce wai mai dashen ka baya cinka, haka aka ce. Amma saboda me? Ai kai ma da ka zo kake ci, wani ne ya dasa ka zo kake ci, kai ma sai ka dasa wani kuma ya zo ya samu. To musulunci babu ananiya. To ‘yan uwa masu daraja, cikin dashen bishiyoyin nan akwai fa'ida fa'ida ɗaiɗai har guda bakwai. Na farko, ta hanyar dashen nan ne da shuka bishiyoyi ake samun ‘ya'yan itatuwa. Duk ɗan itacen da kaga ka ci, komun daɗinsa, kowane kala ne, ai sai da aka dasa shi aka shuka shi ka samu ka ci. Ashe wannan kaɗai ya isa ya nuna maka mahimmancin dashe. Na biyu, samun inuwa. Ta hanyar itatuwan nan ne muke samun inuwar da muke rakaɓewa a gindinta.
Na uku, jin daɗin kallon yanayi. Ka kaddara yanzu garuruwan nan namu da zaka kalli gabas ka ji daɗi, ka kalli yamma ka ji daɗi, ka kalli kudu ka ji daɗi, ka kalli arewa, da babu bishiyoyi, billahi lazi duk kusurwar da ka kalla sai ka tsorata. Yanzu ka kalli nan ba bishiya ko ɗaya, tsorata za ka yi. Ka kalli gabar, me zai burge ka? Ba bishiya ko ɗaya, tsorata za ka yi. Ka je yankunan da babu bishiyoyi, sai ka ga yankunan akwai wahasha, akwai firgici ma da tsoro, ba su da daɗin gani. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka kima da kuma mahimmancin dasa bishiyo, jin daɗin kallon yanayi. Sannan na huɗu, takfiful harara. Su suke sassauta mana zafi. Kaga wannan zafin da ake wanda kowa yake kuka, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba a ji komai ba saboda akwai bishiyoyi. Wa'annan bishiyoyin da babu su, kai ɗaya zaka ji kana narkewa. Saboda haka duk da haka su suke sassauta mana yanayi. Kuma da bishiyoyin sun fi haka, kuma da zafin ba zai kai haka ba. Shi yasa daga cikin hanyoyin da za mu bi mu sassauta wannan ɗumamar yanayin shine dashe-dashen bishiyoyi. Kuma amfanin wannan hudubar shine in baka taba dasa bishiya baka sa a ranka albarkar hudubar, to zaka je ka dasa bishiya. Shine walau annahum fa'alu ma yuwazuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Shine amfanin jin wa'azi. Saboda haka sassauta mana ɗumamar yanayi. Sannan na biyar daga cikin fa'idar dasa bishiyoyin nan shine hibzu tawazunil bi'i. Ta hanyar bishiyoyin nan ne ake samun, wato su ne suke maintaining na wato abinda ake cewa environmental balance. Ana sa bishiyoyin nan su ne suke wato daidaita a abin nan ɗin yanayi. Su suke daidaita wato abin nan ɗin yanayi, muke iya rayuwa cikin kwanciyar hankali, muke samun natsuwa. Su suke kiyaye balance na yanayi. Sannan kuma na shida, bishiyoyin nan su ne wato ta hanyar su ne ake samun abin da ake ce masa imtisasu dawda. Imtisasu dawda, da ba bishiyoyin nan ka rasa inda zaka sa kanka, ko ina ƙara zaka ji, ka ji hayaniya ta yi yawa a yanayin. Su suke ɗauke mafi yawan, su suke tare mana mafi yawan wato a noise, hargitsi da hayaniya. Wato bishiyoyin nan su ne suke ɗaukewa, su suke tarewa. Saboda haka abin da ake cewa noise absorption, wato a hargitsi ko hayaniya ta gari, to bishiyoyin nan su suke tare mafi yawa. Da a ce babu bishiyoyi, sai ka rasa inda zaka shiga. Zaka ga in ka shiga ɗaki hayaniya, ba natsuwa. In ka fito waje ba natsuwa. Albarkar bishiyoyin nan ne muke jin, wato wannan yana jin abin da wannan ke faɗa, wannan yana sauraron wannan. Sannan kuma na bakwai, bishiyoyin nan su ne suke mukawamar abin da ake cewa al'asaru barra. Su suke fito na fito da illoli na masana'antu waɗanda suke gurɓata yanayi. Hayaƙi ne, menene, gazat ne, bishiyoyin nan da muke gani da tsirrai su ne suke tattarewa. Inda babu su, to kai tsaye wannan kanmu zai na dawowa. Saboda haka yanayin gurɓacewa zai yi gaba ɗaya, sai ya zama guba ta yi yawa a jikinmu. To wannan fa'idoji ne guda bakwai, kuma ba su su kaɗai ba ne, sai dai mafiya mahimmancin ne, mafiya girman ne na fa'idar waɗannan bishiyoyi wanda bai kamata mu yi wasa da su ba. Saboda haka dai lallai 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 ya kamata mu sani cewa dashen bishiya yana cikin abin da Musulunci ya kwaɗaitar game da shi.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.